Kwanaki Script ya kira ni wani fim na a duniya akan zan je in rina kaina ya canza kala. Na je na rina kaina na canza kala, kuma na zo na yi acting ɗina na gama. Amma babu irin zagin da ba a yi min ba a dalilin wannan rina gashin da na yi. So irin wannan fahimtar da ke tsakaninmu da wasu daga cikin 'yan kallonmu ba daidai ba ne. Saboda yadda ka ga mutum a zahiri, in ka gan shi ido da ido, da yadda yake yin a wajen sana'arsa suna da bambanci. Amma hakan ba zai sa ka iya fita daga irin waɗannan tunani na wasu daga cikin masu kallonmu. A zagi iyayena, aka zage ni, aka zagi 'ya'yana, da aka duk wani abu da kake tunani an zage ni, na gani kuma na ji. Amma ba zan taɓa baka amsa ba, ko gobe ka ƙara yi, ba wanda zan ba amsa. Saboda ban isa in kare ba. In na kare na yau ma, gobe za ku bullo da wani. In na fito na sake karewa, za ku sake fito da wani. To Adamun da ne yake wannan. Yanzu girma yake zuwa yake kama mutum, ya kamata kowane step a rayuwa, shekaru, akwai abin da za ka iya yi. Idan ka bar shekarun kuma, dole wani abin za ka koma yi. Haka na ɗauki rayuwa. Amma a yadda malamai suke yin huɗuba a kanmu, mu muka jawo kanmu. Mu muka jawo kanmu, ba wani ba ne ya ja mana. Mu muka jawo kanmu. Kuma duk yaran da ke cikinmu, maza da mata, wanda muke ɗaukowa muke kawowa, ko kuma suke zuwa su roƙe mu mu saka su a cikin wannan harkar, babu dole. Saboda ni na kawo mata a cikin wannan harkar, da waɗanda iyayensu suka kawo su, da waɗanda suka kawo kansu. An waye gari lokacin da suka yi suna, suka sami ƙofa da za su iya yin komai da kansu ba tare da taimako na ba. Ni ne na farko da na fara zama mutumin banza, ɗan iska wanda bai isa ba a gurinsu. So dole ne sai mun yi. Ni yanzu na haƙura da ɗaukar sabuwar jaruma, wai in ce zan kawo ta, tunda ba zan iya bata tarbiyya ba. To the best thing shine in daina, in zauna lafiya, kada wata rana mutunci na ya zube a dalilin wata wanda take karkashi na. Saboda duk abin da za ta je ta faɗa a kaina, ko ƙarya ne, yadda za a yi. To in kare mutunci na in daina shine daidai. Da haka ina roƙonku masu kallon mu da malamanmu da manyanmu, a riƙa shiga cikinmu ana ba mu shawarwarin da ya dace domin mu riƙa yin abin da ya dace. Akan shiri na mai suna Ahalul Kitabi, akalla mutane kusan biyar, in ba su baka ba, sun karɓa addinin Musulunci. To yanzu sai a ce wannan addinin Musulunci da suka karɓa saboda sun kalli fim ɗina, shi ma ba a buƙatar musuluncin su? Kaga ba zai yiwu ba. Allah ya daidaita tsakaninmu da malamanmu da manyanmu duka. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu da kuma wannan.